لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 363 daga cikin jerin darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da babban malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙan Sheikh Albani da dukkan malaman sunna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mishi afuwa, ya yafe masa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye bayansa, ya sanya albarka a cikin zurriyarsa. Idan ba ku manta ba, a jiya mun ɗauko karatu tun daga kan aya ta 7, faɗin Allah maɗaukakin sarki: واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. A ƙarƙashin aya ta 8, faɗin Allah maɗaukakin sarki: ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillah, ku kasance tsayayyu wurin idar da amanonin da Allah ya aza a wuyanku, lillahi, don Allah, shuhada bil qist, kuna masu shaida bisa ga adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ƙiyayyarku ga wasu mutane ya hana ku yi musu adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine kadai ke kusantarwa zuwa ga taqwa. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne kuma mai ba da labari game da duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan aya na daga cikin ayoyi Da ke tarbiyyar musulmi game da tsayuwa tsayin daka wurin sauke duk wata amana da ta rataye a wuyanka. Sannan aya ce daga cikin ayoyin da ke umurtar musulmi da yin adalci, adalci a cikin shaida, adalci a cikin magana da aiki, adalci a mu'amalarka da musulmi da mu'amalarka da waɗanda ba musulmi ba, adalci a cikin iyalanka, a cikin matanka, adalci a cikin ‘ya'yanka. Ina so na tunatar da mu wani hadisi kafin mu ɗora mu ci gaba daga inda za mu tashi a yau, hadisin da al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaice shi daga sahabi Nu'manu ibn Bashir. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa. Nu'manu ɗan Bashir sahabi ne, ya ce nahalani nuhlan, nahalani abi nuhlan, ya ce babana ya yi min kyauta. Faƙalat ummi, sai mahaifiyata ta ce la arda, ban yarda da wannan kyauta da ka bai wa Nu'manu ba, ban yarda da wannan kyautar da ka bai wa Nu'manu ba, hatta tushhida Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, har sai ka sanya annabi ya zama shaida. Ɗanta aka yi wa kyauta ta ce ba ta yadda ba sai an kafa annabi ya zama shaida sallallahu alaihi wasallam. Faja'ahu li yushhidahu ala sadaqati. Nu'manu ya ce sai mahaifina Bashiru ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam don ya sanya annabi ya zama shaida akan kyauta da ubana ya ban. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, a kullu waladika nahalta mithlahu? Yadda ka bai wa Nu'manu kyauta, sauran ‘ya'yanka haka kai musu irin wannan kyautar? Qala la, mahaifina ya ce a'a, shi kaɗai na ba. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqullaha, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi, wa'dilu fi auladikum, ku yi adalci a cikin ‘ya'yanku, wa'dilu baina auladikum, ku yi adalci a tsakanin ‘ya'yanku. Wa qala, annabi ya ce da mahaifina, inni la ushhadu ala jawri, ni ba a kafa ni shaida akan zalunci, don wannan zalunci ne ba adalci ba ne. Ka keɓe wani cikin ‘ya'yanka da wata kyauta ka ƙyale sauran, mai yiwuwa ko dan ɗan amarya ce misali, mai yiwuwa ko ɗan wance ko ɗan wance misali, wannan zalunci ne. Annabi ya ce ka tafi ka nemi wani shaida, fa inni la ushhadu ala jawrin, ni ba a kafa ni shaida akan zalunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba a kafa shi shaida akan zalunci. Nu'manu ya ce faraja'a abi, sai ubana ya dawo, faradda tilka sadaqa, sai yayi kome ya karɓe ya amshe wannan kyauta da ya ban, inji sahabi Nu'manu dan Bashir, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Wannan hadisi yana ƙara ƙarfafa ma'anar wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamin, ku kasance tsayayyu wurin idar da amana da gudanar da gaskiya a cikin dukkanin al'amuranku. Za ku sauke wannan amana da gudanar da gaskiya ne lillahi, don Allah. Shuhada bil qist, kuna masu shaida bisa ga adalci. Wato wannan yana wajabta hatta a tsakanin 'ya'yanka wajibi ne kai adalci in ka tashi yi musu kyauta ko alheri. Rashin yin adalci a tsakaninsu, to wannan zalunci ne. Sannan hakan yana haifar da ta'addanci, yana kaiwa ga wani cikin 'ya'yanka in ya tsinkayi ka fifita wani a kansa, shi kenan sai ya kangare maka. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Za mu tashi aya ta 12 a cikin Suratu Al-Ma'ida, aya ta 11 afwan, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum.
Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم.
Na'am.
واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku, iz hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum, a sa'ad da wasu mutane suka nufi su shimfiɗa hannayensu a kanku su yi muku ta'addanci. Fa kaffa aydiyahum ankum, Allah sai ya kame hannayensu a kanku, ya hana ku, ya hana su yi muku ta'addanci. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, in ji Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma mu'minai lallai su dogara ga Allah shi kaɗai. Wannan ayar malamai sun tattauna game da menene dalilin da wannan aya ta sauka, ko kuma wannan ayar me take tunatar da muminai na ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki a kansu, da Allah yake tuna musu, da ya ce da su uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku, idh hamma qaumun, a sa'ad da wasu mutane suka himmatu, suka nufaci an yabsutu ilaikum aydiyahum, su yi amfani da hannayensu su yi muku ta'addanci. Fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya kame hannayensu ya hana su, ba su samu damar yi muku ta'addanci ba. Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Malamai suna da maganganu uku ƙarƙashin wannan aya. Wace ni'ima Allah ke tunatar da muminai? Ni'imar da Allah yake tunatar da su na kare su da kariya da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daga ta'addancin maƙiya abokan gaba. Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, al'imamu al-Bukhari, kamar yadda riwaya ta zo a cikin littafinsa al-Jami'u Sahih, a cikin kitabu Asiyar wal Maghazi, hakanan al'imamu Abdurrazzaq as-San'ani, kamar yadda ya zo a cikin tafsirinsa, riwayarsa daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, shi daga al'imamu Zuhri, shi daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, shi tabi'i ne, daga sahabi Jabiru ɗan Abdullah. Jabiru ɗan Abdullahi sahabi ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya dawo daga wani yaƙi. Fa nazala manzilan, sai Annabi ya sauka a wani wuri, ya yada zango a wani wuri don a huta. Fatafarraqa nasu fil idahi, to sai mutane da sauran sahabbai sai suka warwatsu A cikin wato asalin daji don kowa ya je biya buƙatar shi. Ma'ana an sauka a wuri, an yada zango don a huta, to sai kowa ya nemi inda zai zauna ko inda zai ɗan kwanta haka ya huta. Wannan ya tafi ya kama waccan bishiya, waccan ya kama bishiya, ma'ana kowa ya tafi yana hutawa. Fatafarraqa an-nasu fil idahi yastadhilluna tahtaha, kowa ya kama bishiyar da zai huta a ƙarƙashinta. Wa 'allaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama silahahu bi shajara, sai annabi ya ɗauki takobinsa ya rataya ta a jikin wata bishiya. To wannan takobi tana rataye, annabi yana kwance yana hutawa, sauran sahabbai kowa ya tafi. Faja'a a'rabiyyun ila sayfi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to sai wani baƙauye cikin abokan gaba, cikin makiya, sai ya zo ya nufi takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa akhadahu wa sallahu, sai ya ɗauki wannan takobi, fa sallahu, sai ya zare ta, ya cire ta daga cikin kubenta. Thumma aqbala ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan balarabe, wannan mutum sai ya tunkari annabi sallallahu alaihi wasallam da takobin annabi a zare a hannunsa. To yana zuwa da ya tsaya kan annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙala, sai wannan mutum ya ce: man yamna'uka minni? Kai Muhammadu, wa ya isa ya kare ka daga gare ni? Qala, sai annabi ya ce: Allah, Allah ne. Qala al-a'rabiyyu, wannan ba kawai kuma maimaitawa, marrataini aw thalathan: man yamna'uka minni? Na ritsa ka, waye isa ya kare ka daga farmaki na? Annabi yana cewa Allah, Allah. Wato annabi ya fawwala al'amuran shi gaba ɗaya zuwa ga Allah. Alaƙar ƙarshen ayar da tsakiyarta, ana so mumini ya zan yana da cikakken tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkanin al'amuransa. To nan take sahabi Jabiru ya ce, wato nan take faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama Allah a karo na uku, to sai wannan takobi sai ta faɗi, ta ƙwace daga hannun wannan mutum, ta faɗi aka ce, ko kuma ta koma cikin kubenta. Ya zare ta daga kube, to sai wannan takobi ta suɓuce, ta ƙwace a hannunsa, ta koma cikin kubenta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki takobin. To sai annabi ya sa aka kira sauran sahabbai. Fada annabi sallallahu alaihi wasallama ashabahu fa akhbarahum khabar al-a'rabi. Annabi ya kira sauran sahabbai, ya ba su labari: wannan mutum da kuka gan shi a zaune, ga abin da ya zo yi min, ga ta'addancin da ya zo ya yi, amma Allah bai ba shi dama ba. Wannan mutum wa huwa jalisun ila janbihi, yana gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa lam yu'aqibhu, annabi bai kama shi, bai sa an yi masa uquba ba. Mai riwayar hadisin, ma'ana malamin al-Imamu Abdurrazzaq a isnadin, shine al-Imamu Ma'mar ibn Rashid, ya ce kana Qatadatu yadhkuru nahwa hadha. Tabi'i Qatada ƙarƙashin tafsirin wannan ayar cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Qatada na ambaton wannan kissa ƙarƙashin wannan aya. Wa yadhkuru anna qauman min al-arab aradu an yaftiku bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana ambatawa cewa wasu mutane daga cikin Larabawa sun nufi yi wa annabi ta'addanci, sun nufi farmakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su farmake shi, su halaka shi. Fa arsalu hadha al-a'rabi, sai suka turo wannan baƙauye don ya nufi gafalar musulmi, ya tafi ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'awwala, kuma sai Qatada ya fassara wannan ayar da wannan labarin, wannan hadisar da ta faru, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: uzkuru ni'matallahi alaikum.
Malamai suka ce wannan ƙissar ta wannan mutum ba ƙauye tabbatacciyar ƙissa ce, tana nan a Bukhari kamar yadda na ishara a cikin Kitabul Maghazi, kuma al-Imam Abdurrazzaq ya ruwaice ta. To wasu malamai sai suka ce nan da Allah Maɗaukakin sarki yake tunatar da muminai ni'imar da ya yi a kansu a sa'ad da wasu mutane suka nufaci shimfiɗa hannayensu su yi musu ta'addanci, Allah sai ya tsare su daga ta'addancin waɗannan mutanen. Wasu malamai suna ganin wannan abu da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya kare shi, ya ba shi kariya. Shine Allah yake tunatar da muminai wannan babban ni'ima da ya a kansu. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya faru Yahudawa ne, kamar yadda riwaya ta zo, riwayar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya fitar da ita a cikin tafsirinsa ƙarƙashin kissar sahabi Amr ibn Umayyah ad-Damri. Sahabi Amr ibn Umayyah ad-Damri yana daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jakadu da annabi ya riƙa aika su da saƙon musulunci zuwa ga sarakuna na wannan lokaci. Amr ibn Umayyah ad-Damri yana kan hanyar dawowa daga wani aike da annabi ya yi masa, sai ya haɗu da wasu Yahudawa guda biyu. Waɗannan Yahudawa, sai sahabi Amru ya kashe ɗaya daga cikinsu. Bai san cewa waɗannan Yahudawa Yahudawan Banu Nadir ne, suna da muhalafa da alƙawali na zamantakewa da annabi a garin Madina cewa ba za ku yaƙi musulmi ba, musulmi ba za su yaƙe ku ba, ba za ku haɗa kai da kafirai su yaƙi musulmi ba, kuma musulmi ba za su haɗa kai da wasu su yaƙe ku ba. Sahabi Amr ɗan Umayya bai san akwai wannan alƙawalin ba, sai ya kashe ɗaya daga cikin waɗannan Yahudawa. Da labari ya isa, sai annabi ya tashi ya tafi wurinsu don ya nemi ya za a yi a tattauna, a kawo diya a biya su. Annabi ya tafi ana tattaunawa, sai waɗannan Yahudawa suka ga a to ga Muhammadu a arha, ya kamata su nuface shi su halaka shi. To suna ta ƙoƙari, ana ta ƙulle-ƙulle, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya tashi ya rabu da su. Wasu malamai suka ce wannan shine abin da wasu mutane suka nufi muku na ta'addanci, Allah sai ya kame hannayensu, bai bari ta'addancinsu ya tabbata akan ku ba. Wasu malamai suka ce a'a, wannan ya faru ga wasu Yahudawa ne waɗanda suka gayyaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka haɗa mashi abinci, wato suka gayyace shi da shi da sahabban shi, amma sun yi haka ne don su yaudare shi su halaka shi. Annabi yana zaune, wani cikinsu sai ya nufaci ya tafi ta soro ko gini da ke bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki ƙaton dutsen niƙa ya sako wa annabi ta ka ta sama ya halaka shi. Sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kame hannun kafirai Yahudawa daga makircin da suka shirya wa musulmi na halaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah yake tunatar da muminai wannan ni'ima da ya yi musu a sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya kame hannun waɗancan mutane da suka nufaci yi wa musulmi ta'addanci game da annabinsu. Ina fata mun fahimta. Waɗannan maganganu guda uku, al'imamu Ibn Jarir tabari da ya tashi sai ya zaɓi maganar cewa waɗancan Yahudawa na Banu Nadir, wato wannan ƙissa da ya ruwaice ta a cikin wato tafsirinsa a matsayin sabab na saukar wannan aya, wanda shi ya kai ga korar waɗannan Yahudawa na Banu Nadir daga gidajensu da anguwarsu, kamar yadda Suratul Hashri take ba da labari. Wallazi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Su malamai suka ce wannan shine sanadin korar waɗannan Yahudawa na Banu Nadir. Aka yi musu ijla'i, aka kore su saboda sun warware alƙawali, sun nufaci wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta'addanci, wanda shine ma'anar ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Me yasa Ibnu Jaririn ya zaɓi wannan fassarar a bisa riwayar da ya yi, ya bar wannan riwaya ga ta a cikin Sahihul Bukhari? Wato banda fassara Ƙur'ani kaɗai, yana da muhimmanci ka riƙa fahimtar ƙa'idar da ake bi kuma wurin fassara Alƙur'ani. Me yasa ya zaɓi tafsirin a ce Yahudu ne suka nufaci ta'addanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da waccan kissa ta A'rabi? Ibn Jaririn ya zaɓi wannan ne saboda limunasabati tafsiri hadhihi al-ayati li siyaqi al-ayati ma qablaha wa ma ba'daha, saboda siyaƙin ayoyin magana suke game da Yahudawa. Don haka a fassara wurin Yahudu ne suka nufaci wa Annabi ta'addanci, ba waccan kissa ta A'rabi ba. Ma'ana akwai ihtimalin waccan kissa ta faru, amma ayar dai tana magana ne game da ta'addancin Yahudu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fata mun fahimta. Ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Me yasa wannan ya zama ni'ima akan musulmi? Me yasa malamai suka ce wannan ni'ima ce akan musulmi? Saboda Annabi aka nufa da ta'addanci, sai Allah ya kautar da wannan ta'addanci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ta'addancin ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da kowane mutum wannan abin sai ya shafe shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mana mu masu imani, wato kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga ta'addancin 'yan ta'adda. Wannan ni'ima ce ga kowane mai imani, don da abin ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da bai duk wani mumini daɗi ba. Don duk abin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in dai kana da imani, to wannan abin sai ya sosa ranka. In kuwa baka ji komi a ranka ba, to ka tuhumi imaninka. Don haka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taɓa duk wani mai imani ne. Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta'addanci, ta'addanci ne akan duk wani musulmi mai imani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum, idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wannan kuma yana samar mana da wata fa'ida da ya wajaba duk wani musulmi mai imani ya kula da ita, shine ashe Allah Maɗaukakin sarki yana baiwa mumine kariya. Ma'ana imaninka ga Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan ne sababi da Allah Maɗaukakin sarki zai baka kariya daga ta'addancin 'yan ta'adda. In ka ga abu ya same ka, to ababi ne na jarabawa. Jarabawa kuma tana iya samun duk wani mai imani. Ta faru ga annabawa, ta faru ga ulul azmi minar rusul. Abinda za ka yi a sa'ad da jarabawa ta same ka, sai ka yi haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. To imani sababi ne na kariya. Allah ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
Inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah yana baiwa muminai kariya. Allah yana baiwa muminai kariya. Don haka yana daga cikin sabab na tsaro da kariya, tun daga tsaro na imani da addini, kariyar hankalinka da lafiyarka da dukiyarka da ta iyalanka. Imani yana daga cikin sababin haka. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a aya ta 12. Na'am.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wato bayinsa muminai, ya umurce su da su cika alƙawali, alƙawalin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah, alƙawalin taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Allah ya umurce su da tsayuwa da idar da adalci da gaskiya da ba da shaida bisa ga adalci. Kuma Allah ya tunatar da muminai ni'imar da ya yi a kansu, ni'imar baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama kariya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayyana wa muminai irin alƙawla da Ahlul Kitabi Yahudu suka riƙa, Allah ya alƙawali da su, suka saba wannan alƙawali, da irin abin da ya biyo baya na sakamakon saba alƙawali da suka yi na tsine musu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, da kuma kaucewarsu zuwa ga tafarki na ƙwarai. A wannan aya ta 12, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawalin Banu Isra'ila. Allah ya riƙe alƙawali da su. Allah ya yi alƙawali da Banu Isra'il. Ya yi alƙawali da su akan su yi wa annabinsu mubaya'a, kuma su ji daga gare shi, su yi masa ɗa'a, kuma su bi abin da ya zo a cikin littafin da aka saukar masa. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma mun aika musu da zaɓaɓɓu wakilai a cikinsu, wakilai mutum 12. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali da Banu Isra'il, kuma ya zaɓo mutum 12 cikinsu, zaɓaɓɓu daga cikinsu, wakilan kowace ƙabila daga cikin ƙabilu 12 daga cikinsu, kamar yadda Allah ya ce, wa qatta'nahum 12 asbatan umama.
Ma'ana ƙabilu ne 12 a cikin ƙabilun Banu Isra'il. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace ƙabila ta san ina ne za ta tafi ta sha ruwa. To wakilan waɗannan ƙabilun, shugabanninsu, Allah Maɗaukakin sarki sai ya zaɓo su, ya haɗa su da Annabi Musa, ya umurce su da su yi masa ɗa'a cikin duk abin da zai umurce su da aikatawa. Shine wa ba'athna, kuma mun aika musu da minhum, daga cikinsu muka aika da 12 naqiba, zaɓaɓɓun cikinsu mutum 12. Malamai suka ce naqiba ɗin wato waqa'a maf'ulan bihi na fi'il ɗin ba'athna, wa muka aika su ne 12 naqiba. Suka ce an-naqib ɗin, naqib shine kabirul qawm, ma'ana wanda yake shugaban mutane, kamar ka ce hakiminsu ko kuma sarkinsu, wanda idan ya yi magana to kowa ya yarda, wanda yake wakilinsu, wanda yake faɗi ko ya anso ko ya zartar da hukunci a madadinsu, wato shine naqib ɗin, kabirul qaumi, alqa'imu bi umurihim, wanda yake tsaye da gudanar da al'amuransu. Wasu malamai suka ce naqiba ɗin shine ra'isan, kaga dai duka dai ma'anar guda ce, ko dai ka ce ra'isan ko kuma kabirul qaumi ko kuma alqa'imu bi umurihim ko kuma urafa ala qaba'ilihim, ma'ana waɗanda suke shugabannin ƙabilun Banu Isra'ila. Dukkansu Banu Isra'ila ne, amma suna da gidaje ko kuma suna da ƙabilu ƙabilu guda 12. Kowace ƙabila tana da arif, tana da naqib, shine shugabanta. To sai aka ɗauko waɗannan shugabanni daga kowace ƙabila, aka aika su, aka riƙe alƙawali da su da su yi wa Annabi Musa biyayya, su yi masa wato asalin mubaya'a. Babban malami al'imamu As-Suddi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda ya gafarta masa, da shi da tabi'i Rabi'u ɗan Anas suka ce inna ma bu'ithan nuqaba, an aika da waɗannan zaɓaɓɓu ne daga cikinsu, min Bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'ilawa, umana'an alal ittila'i alal jabbarina. Ma'ana bayan Allah ya halaka Fir'auna da shi da mutanensa da ‘'yan fadarsa a garin Misra, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya umurci Annabi Musa da ya zaɓo wakilai na musamman daga ƙabilun Banu Isra'ilawa, ya tura su Baitul Maqdis don su leƙo asirin waɗansu mutane da ke rayuwa a wurin, waɗanda suke kafirai ne, waɗanda ko dai ana kiransu da Aljababira ko kuma ana kiransu da Alkan'aniyuna. Aka ce wasu irin manyan mutane ne masu girma ta fuskar halitta, suna da girma ta fuskar ƙirar halitta. Sai aka tura waɗannan mutane don su je su leƙo asirinsu, wasabri liquwwatihim, je su binciko wai menene ƙarfin waɗannan mutane, wa mana'atihim, menene tattalinsu na yaƙi. Fasaru, sai waɗannan zaɓaɓɓu cikin Banu Isra'ilawa suka tafi a sace don su je su leƙo asirin waɗancan mutane. Fattala'u min aljabbariyina ala quwwatin azimatin. To garin leƙen asiri ne sai suka gano waɗannan mutanen suna da wani irin ƙarfi, ƙarfi wanda yake na wuce hankali. Malaman tarihi, al'imamu Muhammad ibn Ishaq shi da wasu malamai suna ambata labarai game da waɗannan mutane da ake kiransu da aljababira, wanda hatta Alƙur'ani cewa yayi aljabbarin, inna fiha qauman jabbarina, za mu zo mu karanta. Ma'ana manyan mutane ne ta fuskar ƙirar halitta, suna da ƙarfi kuma suna da girma, sannan ta fuskar halayya da ɗabi'a mutane ne waɗanda suke da taurin hali. Inna fiha qauman jabbarina. Don haka da suka je suka leƙo asirin, akwai labarai da ake bayarwa, wallahu a'lamu bi sihhatiha. Aka ce da suka leƙo labaran, Wai sun tafi suna kan hanya, sai suka haɗu da ɗaya daga cikinsu, ma'ana cikin waɗannan mutane aljabbarina. Aka ce girman shi da tsayin shi da faɗin shi ya wuce a misalta. Aka ce mutum biyu, wato shi ɗaya daga cikin waɗannan aljabbarin ɗin sai ya kwashe waɗannan mutane 12, sai ya zuba su a cikin hannun rigar shi. Aga kam ai suna da girma. Don ka gane jabbarina, Allah da kanshi ya ce inna fiha qauman jabbarina. Shi yasa da suka ga girman da suka dawo suka ce ta wa inna lan nadkhulaha. Yace wallahi mu ba za mu shiga garin ba. Haka suka saba wa Annabi Musa, suka saba wannan alƙawari. Aka ce da suka je sai suka samo ɗan itacen da waɗannan mutanen suke ci, suka samo ɗan itacen ƙwaya ɗaya da ƙyar suka dawo da shi. Aka ce girman ɗan itacen kamar ka ce apple ko dabino ko wani abu, girman shi ya kai girman irinsu, ma'ana kamar ka ce girman ka, a ce apple ɗinsu ƙwaya ɗaya ya kai girman ka. Don haka sai aka miƙa wannan ga masana. Don haka da suka bincika suka ce to waɗannan mutanen da ke cin wannan a matsayin ɗan itace lallai suna da ƙarfin yaƙi da ƙarfin soja da ƙarfin makami iri kaza, iri kaza, iri kaza. Don haka a sa'ad da suka tafi sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su da su yi wa Annabi Musa biyayya. Da suka leƙo wannan asirin, madadin su dawo su faɗa wa Annabi Musa a sirrance, tunda dama ai haka bayanan sirri suke ko, in ka je ka binciko to sai ka dawo ka mai da bincikenka zuwa ga inda in ka faɗa zai yi amfani. Walau radduhu wa idha sami'u walau raddu wa idha walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbiqunahu minhum. Madadin sun leƙo asiri su yaɗa, a sai su dawo su faɗa wa Annabi Musa. Mutum 12 daga cikin waɗanda aka tura, mutum biyu ne suka kiyaye wannan alƙawarin. Mutum 10 da suka dawo sai suka bi, wancan ya faɗa wa abokin shi, wancan ya faɗa wa matar shi, wancan ya faɗa wa baban shi, wancan ya faɗa ma wane nashi a ɓoye, ya ce amma fa sirri ne, kada kowa ya sani. Don haka aka faɗa wa dukkan Banu Isra'ila, amma a sirrance suka tona asirin aikin da Annabi Musa ya tura su. To wannan na daga sirrin da ta sa a sa'ad da aka ce da su ku shiga wannan garin, dukkansu sun ji labarin ƙarfin waɗannan mutanen, sai suka turje suka ce lan inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Suka ce Musa, har abada ba za mu shiga wannan garin ba matuƙar waɗannan mutanen suna nan a cikin garin. Irin waɗannan mutanen da aka faɗa mana ƙarfinsu da girmansu, ya za a yi mu shiga mu halaka kanmu? Mu ba za mu shiga ba matuƙar suna garin. Suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce kai Musa, kai da ubangijin naka ku tafi ku yaƙi, mu muna nan a zaune, muna nan a nan. Ka ji Banu Isra'ila, wai nan fa nuqaba'u din ne suka ci amana, suka warware alƙawari. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a nan. Allah ya ce walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Haƙiƙa Allah ya riƙe alƙawalin Banu Isra'ilawa. Wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma mun aika daga cikinsu da wakilai, shugabannin ƙabilunsu mutum 12. Wa qala Allahu inni ma'akum. To kafin mu ci gaba, waɗannan kisoshin ko da yake ba hadisai ne marfu'ai ba, amma yusta'nasu bi dhikriha wurin fassara ayoyin, dan zaka ji siyaƙin ayoyin yana tabbatar da tabbas akwai qauman jabbarin. Dan haka yana nuni akan qisas ɗin suna da asali, wa in kanat mursala, marasil ne waɗannan qisas ɗin, ba marfu'at ba ne, amma dai ana natsuwa da ambatan su gurin fassara waɗannan ayoyin. Ina fata mun fahimta.
Wa qala Allahu inni ma'akum. Wa qala Allahu, kuma Allah ya ce ku tafi, inni ma'akum, ina tare da ku. Tunda dama ya an tura su ne ko? Allah ya ce ku tafi, ina tare da ku. Ta yi wani ya ce to ai bai ga an ce ku tafi ba, cewa aka yi wa qala Allahu inni ma'akum. To ka dawo ka duba, wa ba'athna minhum 12 naqiba, Allah ya aika da mutum 12 cikin su. Wa qala Allahu, da ya aika su sai ya ce inni ma'akum, ina tare da ku. Ma'ana ina tare da ku da taimakona, ina tare da ku da ilimina, ina tare da ku da ƙarfafawata. Don alma'iyyatu a nan, a bisa ra'ayin mafi yawancin malaman tafsirin Ahlus sunna, suka ce ma'iyya ce ilmiya, ma'ana Allah na tare da ku da iliminsa, yana sane da halin da kuke ciki, kuma shine zai kawo muku agaji da ɗauki. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ku tafi, ina tare da ku. A ga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ga Annabi Musa da Annabi Haruna a cikin suratu Taha, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha. A wani guri ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Ku tafi, ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Ana ba abin da zai same ku wanda kuke ƙi, ba za su kama ku ba, ba za su yi muku ta'addanci ba, zan agaza muku, zan taimaka muku. Wa qala Allahu inni ma'akum, ma'ana ma'iyya ce ilmiyya allati taqtadi an-nusrata, ma'iyya ce ta ilimi, ba ma'iyya ce zatiyya ba. Allah ya ce la in aqamtumus salata, wallahi in har kun tsai da sallah, wa ataitumuz zakata, kuma kun ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani, kuka gazgata annabawana, kuka gazgata manzannina, wa azzartumuhum, kuma kuka girmama su, kuka mutunta su, kuka yi musu da'a, kuka taimaka musu wurin idar da saƙon Allah, wa aqrabtumullaha qardan hasana, kuma kuka baiwa Allah rance kyakkyawa. Allah ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, tabbas zan kankare muku zunubanku, wa la udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku aljanna masu yawa ba guda ba, tajri min tahtiha al-anharu, aljannar da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayenta. Kaga la in aqamtumus salata wa atitumuz zaka, wannan yana tabbatar da ibadar sallah da zakka ba a keɓance su da wannan al'umma ba. Hatta al'ummomin da suka gabata Allah ya bautar da su da ibadar sallah da ibadar zakka. Wannan ya tabbata a cikin hadithin Musa, hadithul Mi'raj, a sa'ad da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo salloli 50, Allah ya farlanta mashi shi da al'ummar shi salloli 50. Nabi ya dawo, suka haɗu da Musa. Annabi Musa ya tambaye shi ya ce ma za faradallahu ala ummatik, me Allah ya farlanta wa al'ummarka? Annabi ya ce 50 salatan, ay farada alaihim 50 salatan, salloli 50. Musa ya ce koma zuwa ga Ubangijinka, irji ila rabbik fas'alhu takhfif, ka roƙi Ubangijinka ya sauƙaƙa maka, fa inna ummataka la tuqiqu zalika, al'ummarka ba za su iya ba. Banu Isra'ila biyu aka ce su yi sun kasa, balle kai al'ummarka da suna da rauni har 50. Wannan na nuni akan ashe an farlanta musu sallah. Shine Allah ya ce la in aqamtumus salata, in har kuka tsaida sallah, wa ataytumuz zakata, kuka ba da zakka. Ataytum din a'taytum, al-ita'u al-i'ta'u shine miƙawa da bayarwa. Wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina. Al-imanu bihim at-tasdiqu bihim wa bima ja'u bihi anillahi min Allah ta'ala, gazgata annabawa da imani da duk abin da annabawan suka zo da shi daga wurin Allah.
Shine wa amantum bi rusuli. Kaga nan aka ce kuka yi imani, kuka gasgata manzannina, ba wai manzo guda ba. Don in ka ƙaryata manzo guda, ko da ka yi imani da duka, to gaba ɗaya ba ka yi imani da su ba. Ƙaryata annabi ɗaya daidai yake da ƙaryata dukkanin annabawa. Kuma wannan shine abin da ake kira da at-tafriqu bainar rusul, wanda annabi ya kira haka da masu yin haka ula'ika humul kafiruna haqqan. Waɗannan su ne haƙiƙanin kafirai, su ce nu'minu bi ba'din, mun yadda da wani, wa nakfuru bi ba'd, amma mun kafirce ma wani, wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, ula'ika humul kafiruna haqqan. Don haka wajibi ne imani da dukkanin annabawa. Shi yasa imanin musulmi bai cika sai ya yi imani da annabinsa da dukkan annabawan da suka gabace shi, ya yi imani da littafin da aka saukarwa annabinsa, kuma ya yi imani da dukkan littattafan da Allah ya taɓa saukarwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a wa'ayoyi da yawa: kazzabat adunil mursalina, kazzabat qaumu nuhinil mursalina, kazzaba ashabul aikatil mursalina. Tare da cewa annabinsu kaɗai suka ƙaryata, amma Allah sai ce sun ƙaryata annabawa, saboda ƙaryata annabi ɗaya daidai yake da ƙaryata dukkanin annabawa. Wa amantum bi rusuli, rusuli annabawa na, manzannina, wa azzartumuhum, kuma kuka girmama su, kuka mutunta su. Shine wa azzartumuhum, daga at-ta'ziru ne. At-ta'ziru shine at-tawqiru wat-ta'zim, mutuntawa da girmamawa. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila, bukratan wa asila. Wa tu'azziruhu, at-ta'ziru, at-tawqiru wat-ta'zim, shine mutuntawa da girmamawa. In kuka girmama su, kuka mutunta su, kuka taimaka musu, wa aqrabtumullaha qardan hasana, kuma kuka baiwa Allah kyakkyawar rance. Malamai suka ce kyakkyawar rance shine al-infaqu fi sabilillahi wabtigha mardatihi, shine kuka ɗebi dukiya kuka ciyar don yaɗa addinin Allah, don ai jihadi, don a karantar da addini, don a gina gurin ibada, kuma kun yi haka don neman yardar Allah. Allah ya ce in kuka yi haka, Allah ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Allah ya ce wallahi tabbas zan kankare muku zunubanku, wa la udkhilannakum, kuma tabbas zan shigar da ku jannatin, aljanna, aljanna ba guda ba, aljanna da yawa. A ce aljannatai ko aljanna aljanna, ko Bahaushe na da jam'in oho, aljanna aljanna, sai a ce aljanna da yawa ko. Wala udkhilannakum jannatin, zan shigar da ku aljanna da yawa, tajri min tahtiha al-anhar, aljannar da ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayenta. Allah ya ce faman kafara ba'da zalika minkum, wanda duk ya kafirce bayan wannan alƙawali daga cikin ku, faqad dalla sawa'a as-sabil, hakika wannan ya ɓace, ya kauce wa hanyar gaskiya, ya kauce wa tafarki wanda yake miƙaƙe. Adala ila al-huda ila ad-dalal, adala min al-huda ila ad-dalal. Wannan mutum ya kauce wa shiriya, ya bi tafarkin ɓata. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Sun cika wannan alƙawalin ko ba su cika ba? To sai Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 13, za mu ji cewa ba su fa cika wannan alƙawalin ba. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bih ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Za mu zo mu ji cewa ba su cika wannan alƙawalin ba. To da ba su cika ba, me ya biyo baya? To za mu ji tsinuwa, Allah ya tsine musu albarka. Da ya tsine musu albarka, Sai ya rufe zukatansu, ya ƙeƙasar da zukatan, ya zan imani ma da wa'azi baya iya ratsawa ya shiga. Sannan Allah sai ya bayyana daga cikin miyagun aƙidunsu da ɗabi'unsu shine tahriful kalimi an mawadhi'i, karkatar da littattafan Allah, a karkatar da littafin Allah, a canza shi, a sauya shi, a lalata ma'anar da saƙon da ke cikinsa don ya dace daidai da son zuciyarsu, da watsi da wa'azi da gargaɗi da aka yi ta musu. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bih. Sannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana wa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa har duniya ta tashi ba za ka gushe ba kana ganin ha'inci a cikin ɗabi'unsu da halayyarsu da rayuwarsu, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To in sun yi ha'inci, wani mataki za ka ɗauka? Ka yaƙe su? Allah sai ce a fa'afu anhum wasfa, ka yi musu ahuwa, ka kau da kai. To wannan ɗabi'a kyautatawa ce. Sai Allah ya ce Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka shiryar da mu. Sai Allah ya kai mu gobe za mu tashi kan wannan aya ta 13. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, ka ji kan malamanmu, waɗanda suka rasu Allah ka yafe musu, waɗanda suke da rai Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.